Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato kiwon lafiya. A shirin namu na kiwon lafiya, masu kallon mu, za mu kawo muku abubuwa da suka kamata mu sani game da cutar hawan jini. Tabbas cutar hawan jini ya kasance ɗaya daga cikin cututtuka da wato yake ƙara yaɗuwa a koda yaushe, kuma yake ƙara yawa. Yawaitan mutane masu ɗauke da shi yake ƙaruwa a koda yaushe. Kuma ya kamata mutane mu dinga la'akari da wannan cutar. Tabbas cutar yanzu ba iya manya yake tsaya ba ko kuma tsofaffi, hatta ma yara suna kamuwa da wannan cutar. To yanzu za mu kawo muku wato bayanai game da wannan wato cutar dalla-dalla. A yi sauraro lafiya.
Kiwon lafiya, abubuwan da suka kamata ku sani game da cutar hawan jini. Shi dai hawan jini cuta ce da ake kamuwa da ita ta dalilin toshewar wasu jijiyoyin jini da suke kai wa ƙwaƙwalwa saƙo, kuma da zaran sun gaza ayyukansu to matsala ta faru. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO cikin wani rahoton ta ta ce akwai kimanin mutane biliyan 1.13 da ke fama da wannan cutan a duniya, kuma kashi 2 a cikin uku masu matsakaicin samu ne. Wani bincike da WHO ta yi a shekara ta 2015 ya nuna cewa namiji ɗaya cikin huɗu na fama da wannan cutan, yayin da ɗaya cikin biyar na mata ke fama da hawan jini. Hawan jini cuta ce mai wahalar sha'ani wadda ba a warkewa daga gare ta da zaran an kamu da ita. Magungunanta na da tsada, ba irin na ciwon kai ba ne ko kuma malaria. Idan za a tattara kuɗin magani da kuka saya a shekara 3 saboda wannan cutan, za ka ga ba ƙananan kuɗi ba ne. Cuta ce da kullum ake samun ƙaruwar masu kamuwa da ita, wadda kuma take haifar da ciwon zuciya, tana kuma haifar da matsalar ƙwaƙwalwa, ciwon ƙoda da dai sauran cututtuka, kamar yadda hukumar lafiya ta bayyana. Ƙasa da kashi 1 ne cikin biyar masu fama da wannan cutan ke iya shan magani yadda ya kamata, shi yasa da yawa ke mutuwa da wuri kafin lokacin su yayi, a cewar hukumomin lafiya. A Najeriya, wani bincike da aka yi ya ce sama da mutum miliyan 100 ne ke fama da wannan cutan. Kuma maimakon raguwa kullum ƙaruwa adadin yake saboda tsarin yadda mutane ke rayuwa da kuma irin abin da mutane ke ci ko kuma sha. Saboda rashin zuwa asibiti, da yawan mutane na fama da wannan rashin lafiya amma ba su ma san cewa suna da ita ba. Abubuwa da kan iya jawo wannan cutan su ne ƙiba ko kuma nauyin jiki, damuwa a ƙwaƙwalwa, shaye-shaye, yawan cin gishiri, cutar ciwon siga, cin abinci mai kitse, gado, rashin motsa jiki. Yadda ake lallaɓa cutar hawan jini: kamar yadda muka bayyana a baya cewa cutar hawan jini na zuwa da wasu cututtuka masu matuƙar haɗari, amma duk da hakan ana iya lallaɓa cutar ta daɗe bata tashi ba. Yadda za a yi shi ne: na ɗaya, a rage yawan cin gishiri; na biyu kuma a yawaita cin ganyayyaki da kuma kayan itace; na uku, a dinga motsa jiki akai-akai; na huɗu, a ƙauracewa yawan shan taba da kuma kayan maye.